Yake ba ko zuwa canal ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Haƙabiya, littafi na huɗu. Littafin da ya samu rubutu daga Lamta na Niko na kuɗan Salma ke karantowa, nake cewa masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na uku mun dakata ne a daidai inda Zawwa, na tabbata a ranar fashewa zaki naman ki yayi daidai a dandariyar kasa saboda bakar kiyayyar da ke lulluɓe a ruhinki. Ni kam bani da kafar da zan tashi na tattara namarki domin kai ki makwancinki. Ina dai da bakin da zan buɗe domin yi miki dariya. Kar ki fara wannan wasan, kar ki fara abin da baki san ƙarshen sa ba. Idan har na isa da ka isa, amma ka sani in har ta rayu domina tsawon shekaru 20 ta tsotsi halittar nan biyu da ke tsakanin kirjina, ba za ta taɓa ture abin da nake so ba. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata ta kuma ɗaura. Ba kuma za ta zambace ni ba irin yanda aminin ka yayi. To balle ma na buɗe bakina na faɗa mata shine sanadin rasa kafarka guda ɗaya. Shin wata ɗiya ce ta halak da za ta ji wannan ta kasa ɗaukar fansa? Murmushi ya sakar mata mai ciwo yana daɗa auna shekarunta cikin hankalinsa. Shikenan Zawwa, je ki nemi Hamidu ki aura masa Haƙabiya bisa kudirinki. Ni bawa ba zan sake tunasar da ke ko ƙoƙarin hanawa ba. Zan dai dawwama yi miki addu'ar samun nasara. Allah ya baki sa'a. Haƙabiya da ke laɓe bakin ƙofar ta dafe kirjinta tana ambaton sunan Huzaif cikin zuciyarta, sai kuma ta zare ido tana girgiza kai. Ina dole ne ma ta turo shi gidansu ya nemi aurenta kafin mami ta gano mutumin da take nema ta aura mata. Ta kara jingina kanta sosai jikin ƙofar ko za ta jiyo suna wani kuskus ɗin. Bata san ta taso za ta fito ba sai da ta buɗe ƙofar ta kuwa tafi lu za ta faɗi. Ta tare ta a jikinta tana kallonta cike da zargi. Da sauri ta kakalo murmushi tana yatsuna fuska, sai kuma ta riƙe saitin goshinta. Mami, Allah goshina ciwo yake, wayyo zai rabe, ta furta a marairaice tana yarfe hannu. Ciwon kan ne sai kin biyo ni har nan? Ina magungunan ɗakin ki? Babu fa, ni dama faɗa miki zan yi gobe kar a tura mini direba, zan dawo da kaina. Kakar su Hanifa ce ta faɗo daga kujerarta ta gurɗe kafa. To za mu je dubo ta. Ta kara kallanta tana nazarinta kamar mai son ganin wani abu. To ba za ki je ba. Mami, dan Allah mana, wash kaina. Ya ki autata, ƙyale ta, zo ki zauna a nan, ina da maganin ciwon kai a durowa. Tsoho bawa ya furta yana ya fito ta da sauri ta tafi gunsa ta zauna tana tankwashe kafa. Zawa ta bi su da ido sai kuma ta taɓe baki ta fice daga ɗakin. A ina ne shi gidan kakar tasu yake? Nasarawa. To shikenan, Allah ya kai mu sai ku je, amma kar ki magariba. Yes, ta faɗa cikin ranta tana jin daga gobe burinta zai ida cika. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya ɓangaren, a can cikin wani ɗaki da aka gina a ƙarƙashin ƙasa a tsakiyar wani bakin daji da ke yamma da wata kushewa, wata kwarya ce da ke cike da wani bakin jini ta fara girgiza tana direwa jinin a cikinta ya fara turuƙo yana zaɓalɓalewa tamkar yana bisa garwashi, kafin kuma ta tarwatse gaba ɗaya jinin ya fallatsa a ilahirin farin mayafin da aka kewaye ɗakin da shi. A sannan ne ragon ya bayyana yana kuka, sai kuma ya yi tsit yana tsurawa mutumin da ke zaune a can kusurwar ɗakin kan wata bakar kujera ido. A hankali kuma ya durƙushe a gurin yana kafa ƙahonsa a ƙasa tamkar wanda ya yi tozali da manyan dawa. Mutumin da yake dattijo baki mummuna na haƙiƙa ya miƙe tsaye hannunsa dafe da wata bakar sanda da aka sassaka mariƙinta da siffar kan mujiya. Ya taka a hankali zuwa gaban ragon ya je ya tsaya idanuwansa a rufe, ya buɗe baki ya fara furta wasu irin kalmomi yana kiran wani suna. Ba daɗewa wanda ya kiran ya bayyana a gabansa ta cikin wani duhu. A sannan ne ya yi shiru ya buɗe idanuwansa yana kallonsa. Abin da muke aikinsa sama da shekaru ne ka turo mana rago a madadinsa? A yi haƙuri, kuskure ne. Ba ma aiki da kuskure, ya furta da tsawa har sai da mutumin ya ja baya. Da wannan kuskuren naka za ka rasa abin da ka fi so a duka rayuwarka. Kar ka manta numfashinta tamkar kwanjimina yake.
A hannuna. A kowane lokaci da na tunzura zan iya sakinsa ya tarwatse a gaban idanunka. Na baka mako guda ka kawo mini wannan yarinyar tunda har ta riga da ta taɓa wannan ƙyallen. Idan ka kuskure hakan, ka fi kowa sanin irin jinyar da zan iya saukar mata da sunanka. Zan kawo ta ko gobe ka ce, amma a ɗan daɗa bani lokaci na ƙarshe, a kuma duba wannan alfarmar da na nema, a duba darajar addini na tunda an umarta da na nemi wani 'yancin. Zan kawo ta cikin biyayya da dukkanin abin da kake so. Dattijon ya juya ba tare da ya ce masa uffan ba, ya koma kujerarsa ya zauna, ya rufe idanuwansa, sai can ya ɗaga masa hannu alamun ya tafi, ya gama magana da shi. Allah sarki, wannan kenan. Can ko tun sa'ad da ragon ya ci laya, hankalin tsiraran mutanen unguwar yake kwanciya, har sai da aka tattaro malaman unguwar suka dinga karatun Alkur'ani kusurwa kusurwa. Sai dai fa har ƙarfe 7 na dare Hamdiya bata dawo hayyacinta ba, sai dai Hadiya da ta fara nutsuwa tana ta ba su labarin abin da ya faru da daɗewar da Hamdiya ta yi da Huzaif ba tare da ta san wane ne shi ba. Sai wuraren ƙarfe 9 na dare ta buɗe idanuwanta suka sauka kan matar kawu da ke gyangyaɗi. Ai sai ta miƙe firgigit ta rungume ta tana sakin kuka. Yanzu da ni ne na yi amfani da yankin da shi kenan ni zan ɓace ko? Wayyo Huzaif, na tabbata yaudararsa suka yi. Kika kara kira min wannan sunan sai na tattaka ki a wurin nan, wawuyar yarinya kawai. Kawu da ke gefe a tsaye ya faɗa a fusace yana zare takalmin kafarsa ya yi gunta da sauri. Matar tashi gabansa ta sha tana girgiza masa kai. Kin san Allah Hanne, banda dare yayi da a yanzu za ta bar garin nan ta tafi can Kaduna gurin iya ta zauna kafin lokacin aurensu da Haruna. A dai yi haƙuri zuwa safiyar, har da yaranta fa mai gida. Ba wani yaranta sai wannan shigewar bokon da na barta ta yi, ai duk Haruna ne ya jawo na sanya ta, sai yanzu nake nadamar da tun tana da shekara 12 na kulle ta a ɗakin mijinta. Za ki bar kallona ko sai na fauɗe ki shashasha wacce aka yi rabon kunya da mutunci babu ita. Da sauri ta sauke idanuwanta kasa tana daɗa ɓoyewa a bayan haule. Shiru suka yi gabaki ɗaya har ya gama ɓaɓatunsa ya fice, sai dai fa da sassafe ya ce ta haɗa kayanta su tafi. Haka ta haɗa tana ta kuka, ita ba abin da ya fi ɗaga mata hankali irin ta samu damar ganin Huzaif kafin su tafi. Ta sani har a kasan zuciyarta da a ce Huzaifa ya san manajansa yaudararsa ya yi, ba zai taɓa ma karɓar kyallen ba. Ita tsoronta ɗaya ma kar su gaji su zuƙe jininsa ba tare da ya sani ba. Tuna hakan ya saka ta kara rushewa da kuka tana ɗora hannu a ka. Kawu ya ja tsaki mai ƙarfi ya sa hannu ya zuba mata wani rankwashi a tsakiyar kai. Da sauri ta haɗiye kukanta sai ajiyar zuciya har suka isa Kaduna. Allah sarki, wannan kenan. Ko da ya danƙa ta a hannun iyan da take kaɗai ta rage musu babba a zuri'ar. Kanwar uba take gare su. Ya daɗe yana rokarta da ko shago kar ta sake ta tura ta, ta bar ta a nan gida ta sakar mata dukkanin aikace-aikacenta. A nan suka yi sallama ya juya ba tare da kara duban shiyar da Hamdiya take ba. Ganin haka ya saka jikinta sanyi, ta miƙe da gudu ta sha gabansa tana sanya gwiwowinta a ƙasa cikin hawayen da ta kasa hana zubar su. Kawu, don Allah kar ka tafi. Allah ji nake kana tafiya zan mutu. Kawu, ka yafe mini domin Allah, ka ji kaina, ka raba ni da nan. Zuciyarsa ta tsinke, jikinsa ya yi sanyi ga baki ɗaya, sai ya yi tsayi yana duban kyakkyawar fuskarta a kaikaice. Hamdiya, me kika nema kika rasa a gurina da ba za ki iya yi mini abin da nake so ba? Babu kawu, ka yi haƙuri, na daina, zan yi duk abin da kake so, amma ka maida ni gunka. Ba na son hutun nan. Dainawa ɗaya ce, ita ce ki hakura da wannan yaron, ki bar tunasa. Wallahi kin ga da girma na na rantse miki ba alkhairi ba ne a gare ki. Yanzu idan kika ce mini kin hakura da shi, ba zan bar ki a nan ba. Tare za mu koma. Za ki iya hakura. Shiru ta yi sai wasu zafafan hawaye da ke sintiri a saman fuskarta. Magana nake miki, za ki iya haƙuri da shi?
Kawu na tabbata shi ma yaudararsa aka yi. Bai san ganin fuskarsa ta canja ya saka ta haɗiye kalamanta, ta miƙe ta juya kawai zuwa cikin gidan. Ya daɗe tsaye yana kisima yanayin yarinyar, yana ji kamar zai yi wani kuskure, kamar ya ba ta dama ya yi magana da yaron ko zai gane wani abin, sai dai kuma da ya tuna wasiyar mahaifinta sai kawai ya sa kai ya fita daga zauren. Yana mamakin abin da ya sanya jikinsa rawa ta ko'ina. Ya daɗe zaune daga can nesa yana hango gidan kafin ya tashi ya tafi a hankali tamkar mai jiran tsammanin wani zai iya kiransa. Sai dai har ya sha kwanar layin hakan bata faru ba. A hankali ya sauke ajiyar zuciya yana jin wani yanayi marar daɗi na ratsa sa kafin kuma ya ɗaga kafa zuwa tashar da za ta sada shi da garinsu. Wani abu da bai sani ba shine ya kawo ta inda ba zai kara tozali da ita ba har abada. Tayu da ya yi haƙuri ya barta a gabansa da kaddararta ba ta yi musu yankan ƙauna ba. Lalle kam kuma ɗaura. A cikin wata biyun da ta kwashe a gaban iya, ba karamar gwagwarmaya aka sha ba, sai dai a hankali ta fara manta wasu abubuwan da yawa, yayin da ta wani ɓangaren take gaskata zancen iya da kullum take jaddada mata, Huzaif yaudarar ta yayi zai mai da kanta kuɗi, shi ɗin ɗan mafiya ne matsafi, da a ce ba shi ba ne da tuni ya neme ta, ko da kuwa a birnin Sin take ɓoye. Iya har alkawari ta mata idan har Huzaifu ya bayyana kansa a gidanta kafin cikar mako 4, ita da kanta za ta sanya a ɗaura musu aure, sai dai har watan ya kare babu shi babu alamarsa. Wannan abin ya ɗaga mata hankali ta yadda ba ta iya kwanciya saman filo ba tare da ta jike shi da ruwan hawaye ba. Tana tuna kalamansa, tana tuna soyayyar, tana tuna sanyayyar muryarsa a yayin da yake jaddada mata irin soyayyar da yake mata, tana tuna komai na halittarsa. Kai ta sha ta zo cin abinci ta gan shi tsaye a gabanta, sai ta miƙa hannu za ta taɓa shi, ta ji ta cafke iska. Ita fa babban burinta shine ta yi tozali da shi, ta tambaye shi dalilinsa na zaɓarta a matsayin abar wasansa, ta kuma tabbatar masa da har ya mutu ba zai taɓa samun wacce za ta kaunace shi domin Allah irinta ba. Wani irin zafinsa ta fara ji da jin haushinsa a karo na farko tun haɗuwarsu sama da shekara guda da ta ji haushinsa cikin ranta. A hankali take takawa zuwa 'yar kasuwar da iya ta aike ta siyo busasshen kifi. Ranta a cunkushe yake, sai harare-harare take ita kaɗai tana zaɓura baki sama. Cike take da jin haushin yanda har wata 2 kawu bai zo ya ganta ba, bare ta ji inda maganar aurenta da yaya yake. Ji take ita ma idan za ta shekara a nan ba za ta taɓa neman su ba, su je can su karata. Can kuma wata zuciyar ta zungure ta da dama iyayenta suna nan. Tana hakan yasa ta ja ta tsaya a gefen hanya, a cikin idanuwanta take hasko yanda suke kaunarta, tana jin da a ce suna nan da ba za su taɓa hana ta abin da take so ba, ba za su iya mantawa da ita har tsawon watanni 2 ba. Hawaye suka fara ɗiga a gaban hijabinta, ta yi sauri ta ja gefen hijabin tana sharewa. A sannan ne ta ji an fincike ta ta baya, an jefa ta da ƙarfi zuwa wani lungu da baya ɓullewa. Ta buɗe baki za ta kwala ihu, ta ji an yi wuf an toshe mata bakin, an haɗa ta da garu. Rantsa idanuwanta ta yi da ƙarfi tana jin yanda zazzafan hucin mutumin ke sauka a fuskarta. Jin shiru ba a ce komai ba sai toshe mata baki da aka yi, ya sa ta buɗe idonta ta sauke su a cikin nasa da suka canja kala sosai da wani irin yanayi da ta kasa fassara shi. Huzaif, ta furta can kasan maƙoshi, a yayin da shi ma ya zame hannayensa yana dubanta a sanyaye. Ba zan iya jurewa ba, me yasa kike kuka cikin satin nan? Kaf ina bibiye da ke kullum sai kin yi kuka. Ni ne ko? Kasa magana ta yi jin ya ma raina mata hankali. Da kyar ta danne zuciyarta tana jin ba za ta kara zubar da hawaye a gabansa ba. Ki haƙuri, ban sani ba, ban san kina nan ba, ban san me ya faru ba. Allah shaida na. Na wahala gun neman ki Hamdiya. Ya furta yana ɗora hannuwansa a kafaɗunta. Cije bakinta ta yi tana jin wani zafin rai na mamaye ta. Da ƙarfi ta sa hannuwanta ta ture nasa.
Tana dubansa a zafafe, sai dai fa ta kasa ɗauke idanuwanta kansa. Haka ta gagara buɗe baki ta ce wani abu. Gani take tana furta ko menene zai galagwanta, don haka ta yi gefe ta fice daga lungun. Ya yi saurin saka hannayensa ya dafe bangon, ta zama a tsakiyarsa har suna jin zazzafan hucin junansu. Ba za ka yarda ba ko? Ba Amin, ba za ki yarda ba ko? Ba za ki sake yarda da ni ba ko? Me zan miki ne? Ya yi shiru yana tura labbansa na kasa cikinsa. A idanta sai ta ga ya mata wani irin kyau mai sanyin kallo, zuciyarta ta fara nutsuwa, sai kawai ta kau da kanta gefe tana jin ta faru ta kare. In rantse miki Hamdiya, wallahi summa tallahi ban san kina garin nan ba sai a cikin satin nan. A tun ranar da muka rabu ban kara samun lafiya ba sai a kayya. Zo mu je dai. Sai kawai ya jawo hannunta suka fito daga lungun, ta kuwa biyo shi kamar jela. Ganin suna dosar titi ya sa ta fara ƙoƙarin turjewa. Ko da a ce ni abin da kike zata ne, ba zan taɓa sai da jininki ba. Ko da a ce babana ne shugaban masu tsafi na duka duniya, ba zan taɓa bari wani ya taɓa ki ba, balle ni kaina. Ko da kuwa a ce a dalilinki ni zan rasa tawa rayuwar, ba zan iya ba Hamdiya ba. Ba zan taɓa iya cutar da ke ba har abada, ki yarda da ni. A cikin sautinsa ta gama gaskata dukkanin abin da ya faɗa. Ya fito ne tun daga lungun zuciyarsa. Jikinta ya yi sanyi ga baki ɗaya a karo na farko da ta ji ta munafance shi da har ta iya zaton zai iya yaudararta. Sadda kanta kawai ta yi kasa, ta ci gaba da maida sahunta a duk inda ya ɗauke nasa. Basu wani daɗe suna tafiya ba suka zo inda ya sauka. Gidan ya ƙeru sosai har sai da ta ɗago da mamaki tana kallonsa. Ya mata wani murmushi mai kama da yake, ya buɗe gidan suka shiga. Tsayawa ta yi tana karewa tsararren falon shi kallo. Shi kuma ya tafi ga firij ya ɗauko ruwa ya zauna yana sha. Bari ki gana fita na kirawo yaro a gabanki, zan aike shi ya siyo miki ruwan sha. Na san ba lalle ki sha na gidan nan ba. Yi ta yi kamar bata ji sa ba, ta miƙe ta isa ga firij ɗin, ta buɗe ta ɗauko ruwan mai sanyi ta fara sha. A hankali ta lumshe idanuwanta, jin yadda sanyin ruwan ke tafiya da duk wata damuwarta. A daidai nan ta ji tsayuwarsa kusa da ita, sai kuma ya sunkuya a gabanta, hannuwansa ɗauke da Alkur'ani mai girma. Da mamaki take dubansa, ganin ya dafe Kur'anin yana dubanta. Na rasa me zan yi ki dawo da kallon ki gare ni irin na baya. Na rasa me zan ce ki gaskata dukkanin abin da zan furta. A cikin idanuwanki nake hango rashin yardar da kike mini. Don haka zan miki rantsuwa da abin da ba a taɓa wasa da shi a kowace irin sadara. Ya Allah, ina roƙonka da girman littafinka mai tsarki, idan har na san abin da ya faru da wannan baiwa taka, ya Allah ka wai menene haka? Ka san me kake yi kuwa? Ta furta da tsawa tana sanya hannu ta sharfe Alkur'anin ta ajiye shi a gefe. Saboda ni sai ka rantse da Alkur'ani, ka san girman hakan kuwa? To wai ya kike so na yi? Kin san yanda nake ji a duk lokacin da na dubi cikin idanuwanki na ga tarin shakku da zargi? Ya furta a marairaice yana yatsuna fuska kamar mace. Jikinta ta ji ya mutu ga baki ɗaya da wannan salon nasa. Ba shiri ta lalube kujera ta zauna tana doka masa harara. Ganin haka ya sa shi ma ya miƙe ya zauna kusa da ita. Ta matsa ya matso, ta kara matsawa ya kara matsowa har sai da suka kai ƙarshen kujerar da ke haɗe ga bango. Ta yi za ta miƙe, ya sa hannuwansa biyu ya jawo ta ta faɗo gefensa. Wai me haka ne? Kar ka kara taɓa ni, ni ba halalinka ba ce. Wai ma baka san an ɗaura aure na ba ne? Ta furta a tsawace. Bai ce komai ba sai tagumi da ya rabka hannu bibbiyu yana dubanta. Share shi ta yi, ganin haka ya sa ya sauke tagumin ya numfasa. Ki haƙuri dan Allah, ki yafe min. Sauke ajiyar zuciya ta yi tana kare masa kallo. Sai yanzu ta kula da ramar da yayi sosai, jikinsa ya daɗa sanyi, tana jin kamar duk ita ce silar damuwarsa. Ka daina bani haƙuri dan Allah, na fahimce ka fa, na san komai, ko ma in ce na fi ka sanin ba za ka taɓa iya aikata haka a gare ni ba. Raina ne ya ɓaci da na ga har wata 2 baka neme ni ba Huzaif. Ta yaya zan nutsu? Ta Ta yaya ba zan yarda da saka hannunka ba? Ban san haka ta faru gare ka ba sai a satin nan. Ban san hakan ta faru gare ki ba sai a satin nan 2 da suka gabata da na dinga zarya unguwarku ko zan ganki, sai na haɗu da wannan kawar taki ta makaranta. Daga yanayin yanda na ga tana duba na a tsorace, na san wani abu ya faru. Da kyar na samu ta saurare ni, ta bani labarin abin da ya faru. Kin san a tun ranar da muka rabu ban kara yin lafiya ba sai bayan wata guda. Ni kaina ba abin da ke daɗa zafafa jinyata sai rashin ganin ki tsawon watanni. Tsawon wannan lokacin baki biyo sahuna ba kin ga lafiya, alhali duk sati muke haɗuwa. Babban tashin hankali na kar ya zamana an yi miki aure ne. Ban zaci zan tashi daga jinyar ba, duk da ban san mafarar ba. Hakanan na wayi gari na ji baya, haka kawai na wayi gari na ji bayana ya riƙe, jikina ya sake, na gagara ko juyawa balle na iya tashi. Kwana na 2 a kwance cikin kashi da fitsari kafin Allah ya jeho wani makocina, shi ya tsaya a kaina kai da fata wurin ganin na warke, duk da da kyar aka yi samun maganin lalurar. A cewar masu maganin wai jifa na aka yi. Yayi shiru ganin har ta fara share kwalla. Suka yi zuru na tsawon lokaci kafin ita ma ta bashi labarin duk abin da ya faru har haushinsa da ta ji. Hamdiya, ki yafe ni, duk ni ne silar kome da na buɗe miki lalurata. Yanzu da wani abu ya same ki, shin ta yaya zan iya yafewa kaina? Ya numfasa, idanuwansa sun kaɗa jajir, wani murmushin ƙarfin hali ta masa tana girgiza kai. Kar ka kara tuna hakan balle ka kalle ni da shi. Idan har za mu yi zaman da za mu ɓoye wa junanmu damuwarmu, babu gaskiya kenan. Na roke ka da ka ɗauki hakan a kaddarar soyayyarmu. Mu kuma gode wa Allah da wani mummunan abu bai faru gare mu ba. Gobe sai ka ga ya saka mana da abu mafi alkhairi wannan alkhairin wannan. Kar dai ka kara taka inda manaja yake. Dole kuma ka dage da addu'ar neman tsari ga ire-irensu. Sannan roko na ɗaya gare ka, don Allah Huzaif, ka duba maraicina, ka dubi yanda kawu ke ƙoƙarin raba ni da kai, amma naki hakan saboda kaunarka, saboda kaunarka ta saboda domin Allah nake yi. Ka dubi girman zatin Allah, kar ka taɓa yaudarata. Idan ma kana da niyyar hakan, ka tafi tun yanzu, ka tafi wuri mai nisa can da ba zan kara ganin ka ba. Idan ka yaudare ni a bayan wannan yaudarar, amin, idan ka yaudare ni a bayan wannan yardar da na baka, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Wani irin so nake maka da bana fatar na aure ka ba tare da na rage fiye da rabinsa ba. Ta yi shiru tana kafe sa da idanuwa, tana kula da sa'ad da wani abu mai nauyi ya gilma a cikin idanuwansa. Sai dai fa kafin ta farga ta ji ta a tsakiyar kirjinsa ya kankame ta. Mutsu-mutsu ta fara za ta ƙwace, ya kare matse ta tamkar zai karya ƙasusuwanta. Ki bar ni dan Allah, kin ji? Ya furta da wani irin murya da bata san shi da ita ba. Sai ta ji kamar ba Huzaifa ɗin da ta sani ba, kamar an mata musayarsa da wata halittar irinsa mai tarin daraja a gunsa. Sassauta riƙon da ya yi mata ya yi yana shafa bayanta. A hankali ya buɗe tafin hannuwansa, wata 'yar karamar ƙwaya ruwan ɗorawa ta bayyana. Tsira mata ido yayi yana ƙoƙarin maida kwallar idanunsa da ya rasa dalilin tahowarta a daidai lokacin da dukkanin burinsa ke gab da cika. A ransa yake jin tabbas da wancan dabarar gwara wannan tafi kusa da tafarkin tsira, tafi kusa kuma da samun nutsuwa a zuciyarsa. Zare jikinsa yayi daga nata, ya ɗago yana kallon cikin idanuwanta har sai da ta ji kunya. A sannu ya buɗe baki ya hure mata idon. A tare suka dubi juna da wani tattausan murmushi. Can cikin barcinta a tsakar kanta take jin muryar iya na ta bambamin faɗa tana kiran sunanta. Firgigi ta yi ta tashi zaune tana ambatan Allah, sai dai tamkar wacce aka ɗora wa buhun siminti haka ta ji kanta ya mata nauyi. Ta lumshe idanunta da suka kaɗa jajir, ta buɗe su a cikin na iya da ke tsaye kanta tana hararta. Haba, wannan wani irin baccin asara ne? Kin san tun lokacin da nake ta tashinki Ke ko gajiya baki bacci tun 7 na yamma? Ni wallahi har kin tsorata ni, ba dan ina jiyo numfashinki ba, ai ɗauka zan yi mutuwa kika yi. Ya tsina fuska ta yi tana daɗa riƙe kanta. Kai iya, kaina ke ciwo wallahi. Sai kuma ta zabura kamar wacce aka saka wa shokin. Ta miƙe tsaye tana kallon hannayenta. To kuma ina kuɗin kifin? Kar dai ta jefar. Iya ta kalle ta sororo ganin yadda take dube-dube. Wani kifi bayan wanda kika kawo kika yi shigewarki cikin ɗaki kina baccin asara? Je ga naki rabon can na aje miki, ki yi ɗumamen tuwon. Kura mata ido ta yi kawai tana mamaki. A'a iya, kin ban kuɗi na siyo miki kifi, na shigo ɗaki zan ɗauko gyale sai na jiɓar kai a'a, kamar fa na fita siyowa ko? Kai iya, kamar na haɗu da Huzaifa wallahi. To yaushe na dawo? Yana ina yanzu? Yaushe har? Sai kuma ta yi shiru tana zare idanuwa jin ta kasa fahimtar komai. Iyan ma shirun ta yi tana zubawa ƙwayar idanuwanta kallo. A tsammaninta na hango irin aljanun da ta yi gamo da su. Ke ban san shashanci, wani irin Huzaifa kuma? A ina ɗin kuka haɗu? Sannan ban ga sanda kika wani shiga ɗaki ba wai ɗauko gyale. Don ko lokacin da na aike ki da hijabinki a jikinki kuma ko mintuna 20 baki ba kika dawo. Har ina mamakin yadda aka yi kika yi sauri kika ce mini Habu mai Vespa ya rage miki hanya. Daga haka kika yi shigewar ki ɗaki kika bar ni nan da tarin aiki. Dabas ta koma ta zauna, mamakin abin da zai rudar da iya ta kasa gane zancenta, sai dai jin da ta yi ƙashin kwankwasanta na mugun amsawa ya sa ta rintsa ido da ƙarfi tana jin zugin har tsakar kanta, sai kuma ta miƙe da kyar tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Iya ta yi saurin damƙo ta. Allah ba kya fita daga nan sai kin faɗa mini inda kika haɗu da shi Huzaifun har ya idasa zarar da ke gabaki ɗaya. Allah da gaske na gansa jiya, ki banni na je na nemo shi. Ya zai tafi ba mu yi sallama ba, wai yaushe ma muka rabu? Yaushe kuma na dawo gida? Ta furta tana kafe iya da idanuwa tamkar mai tunanin hango amsarta a tsinin goshinta. Jawo hannunta ta yi suka fito tsakar gidan. Ta zaunar da ita saman turmi, ta kwarfo ruwa a randa ta miƙa mata ta sha, sai kuma ta yi madafi ta ɗebi garwashi ta zuba a kasko ta shiga ɗaki can, sai ga ta ta fito da wani ƙullin magani ta kwance, ta kwashe kusan rabinsa a cikin wutar, ta zuba kusan rabinsa a cikin wutar. Hayaki ya turnuke gun. Ta ɗauka ta ajiye a gaban Hamdiya. Na kula ‘yar fitar da kika yi gabanin mangariban nan aka samu wani shaiɗanin ya shige jikinki zai zauta ki. Gashi nan ƙaiƙayi koma kan mashekiya ne, idan masu saɓarni mu je mu ne duk yanzu za ki fara atishawa su fice ta hancinki su koma musu shi. Ni ai ba shaiɗanin da zai iya zama a gidana. Ku fita daga jikinta ta ce. Ku fita daga jikinta na ce don iyayenku kafin na buɗe muku bakara da alam na shara. Hamdiya da ta fara sharci hawayen zafin hayakin ta yi wuf ta lalube hannun iya ta riƙe gam. Ba ni da aljanu ko da na yi makarantar kwana, ban kwaso komai ba wallahi. Na faɗa miki na ga Huzaifa har mun je da shi wani gida muka daɗe muna magana, sai dai ban san sa'ad da muka rabu ba babu sallama. Ban kuma san sa'ad da na dawo gidan nan ba har na kawo miki kifin. Wallahi kin ji na rantse da gaske nake miki. Shiru iya ta yi tana mamakin maganganunta, babu alamar rashin gaskiya ko rashin nutsuwa a tare da ita. To amma ta yaya haka za ta faru? Kai Hamdiya, ko da nake wace shekarunta suka ja, ba zan ruɗe irin haka ba. Jiya ina aikenki kika fita, baki cika minti 20 ba kika komo gidan nan. Shin ta yaya zaki haɗu da Huzaifa a ɗan tsakanin nan? Ina ga dai a kwanciyar da kika yi ne kika yi mafarkin hakan, tunda dama shine cikin ranki. Ba mafarki ba ne, wai gashi na faɗa miki ban san na dawo gidan nan ba. To ta yiwu tun a hanyar kike jin baccin da magagi kika zo nan, shi yasa baki tuna ba. Na faɗa miki mafarkinsa kika yi. A bar zancen nan a haka. Daga haka ta sunkuci buta ta yi makewayi. Sai dai fa a kasan zuciyarta take jin shakkar tunanin hakan mafarki ne wani kuskuren, mafarki ne wani kuskuren ne. To ita ma sororo ta yi cikin rashin sanin abin yi.
Allah sarki, wannan kenan. A karo na farko da wani tsoro ya tsirga ta akan ta kankame jikinta tana waige-waige, zuciyarta da dukkanin tunaninta sun gasa gaskata hakan a mafarki. Tabbas a jiya da ta fita ta haɗu da Huzaif, har sun yi zantuka masu yawa, ga su nan kwance cikin kwakwalwarta tamkar yanzu aka zuba mata su. Sai dai fa ta kasa tuna yanda suka yi suka rabu da yanda aka yi ta dawo gida. To ko dai mafarki ta yi? Da sauri ta rintsa idanunta tana santuna ko da wanda ya gansu tare a lokacin. Allah sarki, wannan kenan. Sai ki ta tunanin ki, ni kan barin fece, sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin tunanin nata za ta hasaso ko kuma yaya. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.